الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara muna 30 ga watan 4 shekara ta 2020. Taimakon marayu. Tun daga lokacin da aka yi kira bayan Allah su ba da gudunmuwa ta hanyar wannan akawun na marayu, bayan Allah da dama suna ta sa sadakar su a ciki. Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Allah ka sa mu sha ruwan alkausara tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Ga waɗanda suka turo da gudunmuwa ta akawun na marayu. Akwai wani bawan Allah bai sa sunan shi ba, amma ya sa wa marayu gudunmuwa ta naira miliyan 1. Allah ya saka masa da alkhairi. Ko ba mu san shi ba, Allah ya san shi. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka, ka lura da 'ya'yansa sanda 'ya'yansa za su zama marayu. Sannan ya Allah ka azurta shi tare da mu duka maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama aljanna. Wani bawan Allah ya sa wa marayu tallafi na kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, ya zuri'arsa albarka. Wani bawan Allah ya sa wa marayu tallafi naira 50,000. Allah ya masa albarka. Wani bawan Allah ya sa wa marayu tallafi 20,000. Wani bawan Allah wato wani 30,000. Wani bawan Allah 20,000. Wani bawan Allah 20,000. Wani bawan Allah wato 10,000. Ahmad Tijjani Umar 10,000. Hawwa'u Suleiman 15,000. Wani bawan Allah 10,000. Wani bawan Allah 9,000. Wani bawan Allah 5,000. Wani bawan Allah 5,000. Wani bawan Allah 5,000. Dauda Ɗanladi Abubakar 5,000. Ibrahim Adamu Jawa 5,000. Asma'u 5,000. Wani bawan Allah 4,000.
Wani bawan Allah 3,000. Safiya Abdullahi 3,000. Abdulkadir Yan Babura 2,000. Yarima Iya 2,000. Sabo Buhari 2,000. Aisha A 2,000. Rabiu Ibrahim 2,000. Aisha da Bilkisu sun yi haɗin gwiwa sun ba marayu gudunmuwa ta 2,000. Abubakar Hamisu 1,000. Husaini Bawa 1,000. Wani bawan Allah 1,500. Isa Husaini Abdullahi 1,000. Safiyanu S 1,000. Mu'azu Bashir 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 1,000. Wani bawan Allah 500. Wani bawan Allah 500. Wani bawan Allah 500. Wani bawan Allah 500. Total gudunmuwar da aka baiwa marayu kuɗi cash naira 1,350,000 da naira 700. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa zuri'arsu albarka. Allah ka tsare mu, ka tsare su, ka tsare al'ummar mu a sanadiyar wannan sadaka da suka yi. Ya Allah, sadaka tana kau da fushinka. Allah ya sa wannan sadaka da aka yi wa marayu ta zama sanadiyar kau da fushinka daga jama'an Najeriya. Ka canja mana wannan annoba da wannan bala'i da muke ciki zuwa alheri da lafiya da rahama da yalwa. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayin Allah da suka taimaka wa marayu, ka azurta su da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannar firdaus ran tashin alƙiyama. Akawun na marayu 0011608115. Banki Stanbic IBTC Bank. Suna akawun ɗin Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Allah ta'ala ya saka wa kowa da kowa da ainihin mafificin alkhairi. Na'am, sai Allah ya ce mai a gaba, alarama. Ina muka kwana?
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce musu ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta akan ku. Abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a. Kar ku haɗa Allah da kowa a wajen bauta. Mun yi bayani akan wannan jiya.
Na'am.
Wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye a kyautata musu. Mun yi magana akan wannan jiya. Abinda za mu ƙara da shi shine iyaye ko da sun mutu haƙƙinsu baya ƙarewa akan da. Wani ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya Rasulallah, iyayena sun mutu, na yi iya ƙoƙari na wajen kyautata musu sanda suke raye. To yanzu mun rabu lafiya. Akwai sauran aiki a kaina da ya shafe su ko na kammala? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai saura. Menene abin da ya saura? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu alaihima. Yi musu addu'a. Daga lokacin da iyayenka Allah ya karɓi rayuwarsu, suna da haƙƙi akan ka dai musu addu'a har sanda zaka bar duniya. Sau nawa? Aƙalla ka musu sau biyar a kowace rana. Domin kana yi wa Allah sallah domin godiya sau biyar a kowace rana. Allah kuma ya ce anishkurli wali walidayya. Duk sanda ka wali walidayka, anishkurli wali walidayka. Duk sanda ka gode mun kuma to ka gode wa iyayenka. Saboda haka bayan ka yi sallah wa Ubangiji, to kuma ka yi addu'a Allah ya gafarta wa iyayenka. Kaga aƙalla za ka yi musu addu'a sau biyar a kowace rana kenan. Wal istighfaru lahuma. Abu na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine roƙa musu gafara. Ka roƙa musu gafara, kullum kai ta musu istighfari, kana roƙon Allah ya yafe musu. Shine wal istighfaru lahuma. Abu na uku shine ka sadar da zumuntar da kake da ita ta hanyar su. Duk wata zumunta ta iyayenka wacce sanda suke da rai suke sadar da ita, yanzu Allah ya karɓi rayuwarsu, to kai kuma aikinka ne a halin yanzu kaga cewa wannan zumunta ka ci gaba da gudanar da ita. In ziyara yake kai wa 'yan uwa da dangi a watan Ramadan, Yanzu ya rasu, in Ramadan ya zo, yi ƙoƙari ka je kai wannan ziyara ta 'yan uwa da dangi. Za ka yi mamakin addu'ar da za su yi mahaifinka a wannan rana, domin ganin ka zai sa su tuna da mahaifin. Allah ka gafarta wa mahaifanmu. Bayan wannan, wa ikramu sadiqihima, sannan duk inda abokin su yake ka girmama shi, ka mutunta shi. Wannan ma yana daga abin da haƙƙi ne da iyayenka suke da shi a kanka. Abdullahi dan Umar ya ga wani mutumin ƙauye, amma an yi mamaki sai ga babban sahabi, babban shehu malami Abdullahi dan Umar yana kan abun hawansa, ya sauko daga kan abun hawan da gaugawa. Wannan ba ƙauye dattijo, aka ga Abdullahi dan Umar ya cire rawani daga kansa ya ɗaura wannan dattijo, shi kuma kansa ya dawo babu rawani. Ya ɗauki wannan dattijo ya ɗora akan abun hawa, ya kama akala shi ya riƙe yana ja. Wannan dattijo shine ke zaune akan abun hawa. Almajiransa da suka ga wannan sun yi mamaki, suka ce a'a, su ai 'yan ƙauye kyautatawa ƙarama ta ishe su, ba sai an musu irin wannan babbar kyautatawa ba. Ka cire rawaninka a matsayinka na ba malami yanzu ka maka babban sahabi, ka ɗaura wannan ba ƙauye, ka ɗauko shi ka ɗora akan abun hawa, kai kana tafiya da ƙafa kana ja masa akala. Abdullahi dan Umar ya kalle su ya ce ba ku gane ba ne, wannan dattijo babu shakka dan ɗan ƙauye ɗan ƙauye ne, to amma a wajena babban mutum ne, domin abokin mahaifina ne Sayyidina Umar. To tunda abokin mahaifina ne, yana daga cikin biyayya da zan yi wa mahaifina in girmama abokin shi. Abin da yasa na masa wannan girmamawa da wannan karramawa kenan. Kenan abokan mahaifanka bayan rasuwar mahaifinka ko mahaifiyarka, to abokan mahaifin da ƙawayen ita mahaifiyar, to ka rinka girmama su. Har yanzu wato wata biyayya ce kake wasu iyayen. Bayan wannan, abu na biyar shine cika alƙawarin da suka ɗauka. Idan mahaifinka kamin ya mutu ya ɗauki wani alƙawari, ko mahaifiyarka ba su samu daman cikawa ba, sai Allah ya musu rasuwa, kai kuma yanzu kana nan dare, Allah ya baka iko zaka iya cika wannan alƙawarin, to ka tabbatar da ka cika wannan alƙawarin. Mahaifinka ya yi alƙawari wata yarinya marainiya cewa zai aurar da ita, kamin ya aurar da ita Allah ya masa rasuwa, yanzu kana da hali, cika wannan alƙawari ka aurar da ita. Dukkan wani aikin alheri da suka kulla alƙawari a kansa ba su samu daman yi ba har Allah ya karɓi rayuwarsu, to yanzu kai kuma haƙƙinka ne ka ga cewa wannan alƙawari ka cika shi. Wayannan abubuwa guda biyar su ne haƙƙi da ke kan ɗa na iyaye, ko da ko iyayen sun bar duniya.
نعم.
Allah ka gafarta mana. To bayan Allah ya ce bil walidaini ihsana, sai ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda kun wayi gari kun samu kanku cikin bakin talauci. Wannan talaucin da kuke ciki ya sa ku ce bari ku kashe 'ya'yanku don ku samu sauƙi. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu ne ke ciyar da ku, mu ke ciyar da 'ya'yan. Bikin magaji ba zai hana na magajiya ba. Kada ku ce za ku kashe 'ya'yanku don kuna halin talauci. Malamai sun ce wa'annan ayoyi irinsu sun zo guda biyu a Ƙur'ani mai girma da bambancin siga kaɗan. Wannan wato ta ainihin cikin suratul An'am, Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. To Allah ran ma akwai wata a cikin suratul Isra'i.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Ita kuma ta cikin suratul Isra'i sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum, sai ya ce kashiyata imlaq. Ita wannan aka ce wala taqtulu auladakum min imlaq, wannan kuma kashiyata imlaq. Ita wannan sai aka ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, aka fara da kum sannan hum. Amma wacce ta Isra'i da Allah ya karanta mana yanzu, ita kuma nahnu narzuquhum wa iyyakum, sannan Allah ya ce inna qatlahum kana kidan kabira. Ita wannan ta cikin suratul Isra, Allah ya ce kada ku kashe ƴaƴanku kashiyata imlaq dan tsoron talauci. Ba wai kuna cikin talaucin ne yanzu ba, amma kun hararo talaucin yana iya zuwa, bari ku ɗauki mataki ku kashe ƴaƴanku domin kauce wannan talauci da kuka hararo kuke jin tsoro. Sai Allah ya ce to nahnu narzuquhum, mu ne za mu ciyar, muke ciyar da su, wa iyyakum tare da ku. Nan saboda kuna cikin talaucin ne, yanzu ku riga kun shiga cikin talaucin, Yasa za ku kashe 'ya'yan? Sai Allah ya ce to shine ke ci da ku ya ci da su. Can kuma kun hararo ne kuna jin tsoro. Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, ni ne mai ciyar da su sanda za su zo, sannan ni ne mai ciyar da ku sanda kuke jin tsoron talaucin zai su. Malamai suka ce wannan ne dalilin da yasa aka yi taqdim wa ta'khir wato a wajen maganar ciyarwa. Allah ta'ala ya samu dace. Al'ada ce ta Larabawa na jahiliya kashe 'ya'yansu domin tsoron talauci. Akwai waɗanda suke kashe maza da mata duka domin saboda tsoron talauci, suna ganin haihuwa ma gaba ɗaya matsala ce. Akwai waɗanda mata kaɗai suke kashewa su bar 'ya'ya waɗanda maza waɗanda su ne suka fi yawa, su kuma saboda tsoron abin kunya, suna ganin mace za ta iya jawo musu abin kunya, ƙara a kashe ta tun tana ƙarama. Wasu ma suna ganin cewa laifin da shi ne ba ta iya ba da gudunmawa a wajen tattalin arzikin cikin gida. Ita in za a je yaƙi ba za ta ɗau takobi ba, in za a je farauta ba za ta ɗau mashi ba, ba za ta yi ne a gona ba. Harkar kasuwa da hada-hada da fatauci da ake yi a wancan lokaci, da za a tashi daga Saudiya a tafi Yaman, a tashi daga ina a tafi Siriya, a tafi ƙasashe masu nisa, ba za ta iya ba. Ita 'yar amore ce, a lanƙosa ga ƙwai, zaune gari banza. Saboda haka mu'amala ta da mutane is a parasitic relationship. Saboda haka a kashe ta kawai a huta. Wannan aƙida ce ta Larabawa na zamanin jahiliya, wacce addinin Musulunci ya zo yaƙi wannan aƙida, ya faɗa da ita. Kar ka kuskura ka kashe ɗanka don tsoron talauci. Duk wanda Allah ya halitta, Allah ya shirya masa menene abincin shi. Kar ka ga cewa yanzu kana gida kai ke wuce fa ne, ka ɗauka ba kai ke ciyar da su. Wallahi ba haka ba ne. In ka ce kake ciyar da su, bari in baka shawara, gudu ka ba su, kar ka dawo sai ka yi shekara ɗaya. Kai ƙarama shekara ɗaya gudu, kar ka dawo sai bayan shekara 2. Wallahi ran da zaka dawo cikin yaran nan sai ka samu wanda ya fi ka lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? Cikin su sai ka samu wanda ya fi ka ƙoshi. Kenan wane ne mai ciyarwa? Allah ne mai ciyarwa. Kai dama Allah ya sa ka ne a matsayin wakili. Allah yana baka kana kawowa. Kana guduwa sai Allah ya danka wani wakilci. Sai Allah ya ce wane eh tunda wane ya gudu kai karɓi wakilcin, ci gaba da kaiwa. Sai ka ga yaran suna nan sun rayu ba tare da wato sun halaka ba. To amma mu Najeriya, musamman ƙasar Hausa, akwai abin da muke yi mai kama da kashe 'ya'yan don tsoron talauci. Mu ba kashe su muke ba, amma abin da muke sai mu kwashe su tun suna ƙanana, mu kai su wata uwa duniya mu yi watsi da su, da sunan wai karatun Ƙur'ani, da sunan almajirantaka. Amma a cikin ranmu mun san ƙarya ne, ba shine dalilin ba. A cikin ranmu mun san dalilin shine muna ganin sun zame mana nauyi, sun zame mana liability. Ba ma so mu ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mana na ciyar da su, da shayar da su, da tufatantar da su, da ba su tarbiyya. Saboda haka sai mu tattara su, sai mu je mu kai su wata uwa duniya a watsar da su. Wannan babban bala'i ne, wannan babbar musifa ce. Ya ku bayin Allah, babu wani dalili da ya halatta maka ka haifi ɗa ka ce ba za ka ciyar da shi ba, ka haifi ɗa ka ce ba za ka shayar da shi ba, ka haifi ɗa ka ce ba za ka ba shi muhalli da zai zauna ba. In ba za ka iya waɗannan abubuwa guda uku ba, kar ka yadda ka zama sanadiyar zuwansa duniya. Kai aka ɗora wa ka ciyar da uwarsa, ka ciyar da shi, ka kuma ilmantar da shi. Wani gari ne ba malamin Ƙur'ani da ba zai yi karatun Ƙur'ani a garinsu ba? A ɗauki yaro daga nan Abuja a nausa da shi Daura, a nausa da shi Sokoto, a nausa da shi Katsina. Mun ga bala'o'i da suka faru, yaran da suka hallaka a sanadiyar wannan hanya, banda Allah babu wanda ya san iyakarsu. Wayanda mota ta kashe, Allah kaɗai ya san iyakarsu. Waɗanda matsafa suka kashe su suka yi tsafi da su, Allah kaɗai san iyakarsu. Wayanda ciwo ya kashe ba mai lura da su, ba mai ba su magani, Allah kaɗai san iyakarsu. Waɗanda yunwa ta kashe, Allah kaɗai san iyakarsu. Ko ba a samu Ƙur'anin ba, ba a samu ba, ba ma hanyar da ake neman Ƙur'ani ba kenan. Karatun allo karatu ne mai daraja. Da karatun allo da karatun zaure karatuttuka ne masu daraja. Kullum ina gaya muku, ba waɗanda suka taimaki musulunci a duniya, suka taimaki sunna, suka taimaki Ƙur'ani kamar malaman allo da malaman zaure. Su ne suka yi jihadi. Imamu Malik malamin zaure ne, Abu Hanifa malamin zaure ne, Ahmadu bin Hanbal malamin zaure ne, Imamu na Shafi malamin zaure ne, ba jami'a ya je ba.
Imamul Bukhari malamin zaure ne. Imamu Muslim malamin zaure ne. Abu Dawud malamin zaure ne. Nasa'i malamin zaure ne. Ibn Hibban malamin zaure ne. Manyan maluman duniya da suka rubuce-rubuce irin su Ibn Abdul Barri a mazhabar Malikiya al-Andalusi malamin zaure ne. Irin su manya-manya irin su Ibn Qudama al-Maqdisi malamin zaure ne. Duk manyan malaman da zaka ɗauko na duniya malaman zaure ne. Su Bin Baz malaman zaure ne. Allama Nasiruddin Albani malamin zaure ne. Sheikh Ibn Usaimin malamin zaure ne. Duka malaman zaure ne. Manya-manyan makarantan Qur'ani da mahaddatan Qur'ani daga sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da waɗanda suka biyo bayan su da sauran shahararrun makarantan Qur'anin da aka yi su a duniya, duka makarantar allo suka yi. Amma ba irin wannan a ɗauki mutum a kai shi gari a ce wai yana yawo yana bara, yaro ɗan shekara 7 wai shi zai nemo kansa abinci, ya nemo kansa ruwa, ya nemo kansa tufafi, ya nemo kansa lafiya. Wannan shegantakar a tarihin duniya ba a taɓa yin ta ba. Daga baya ne aka ƙirƙiro ta domin kaucewa nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa al'umma. Sannan makarantar allo a yanzu ɗin ma ba Najeriya ne kaɗai muke yin makarantar allo ba. Ka je Morocco akwai makarantun allo, ka je Algeria akwai makarantun allo, ka je Libya akwai makarantun allo, je ka Sudan akwai makarantun allo, je ƙasashe da yawa akwai makarantun allo. Har America na ga makarantar allo. A America na ga makarantar allo inda ake zaunawa a karantar da yara Alƙur'ani mai girma. Akwai wani masallaci, Masjidu Siddiq. Mun ziyarci masallacin da ni da shugaba a birnin New York. Yara ne Allah kaɗai ya san su a cikin masallacin, Allah kaɗai ya san adadin su. Gaba ɗayan su Ƙur'ani suke yi. Babu ruwayar da ba a yi mana karatun Ƙur'ani da ita ba. Yaro ba Amerika ɗan ba Amerika ya, amma yana karanta Ƙur'ani ƙira'atan mutqanatan mujawwada. An yi mana ƙira'an Warshu, an mana ƙira'an Hafsu, an mana Ƙalun, an mana Hafsu Dure, an mana waye, an mana duk wata ƙira'a da zaka iya tunowa. Akwai yaron da yake karatun Ƙur'ani da wannan ƙira'a. Kuma malamai ne suka zaunar da su suke karantar da su Ƙur'ani. Kuma wayannan yaran gaba ɗayan su professionals ne. Wani in ka tambaye zai ka ce maka yana karanta computer, wani ya ce maka yana IT, wani ya ce maka engineering yake yi, wani ya ce maka water resources, wani ya ce maka medical doctor ne, wani ya ce maka lauya ne, wani kowa da profession ɗin da yake karantarwa, yake karatu. Amma kuma ga su nan suna karatun Alƙur'ani mai girma a birnin New York. Idan a birnin New York ma yaro zai samu wanda zai koya mai Ƙur'ani a garinsu a tsakiyar Amerikawa, to me kake tsammani da a Najeriya? Me zai sa mutum ya ɗauki yaro daga Kano wai Ƙur'ani zai koya, ya ɗauke shi da Kano ya kai shi wata duniya? Duk duniya ina ya kai Kano makarantar Ƙur'ani mai girma? Ya za mutum ya ɗauko ɗansa daga Maiduguri ya shura da shi Sokoto karatun Ƙur'ani mai girma? Ya za a yaro uba ya ɗauki ɗansa daga Sokoto ya nausa da shi jihar Adamawa karatun Alƙur'ani mai girma? Ina aka samu wannan cikin addinin Musulunci? Yanzu ga bala'o'i nan suna ta bayyana. Bara kowa ya ga abin da ya faru a Sokoto, aka samu alaramma yana luwaɗi da almajiran. Alaramma ne da ya ji daɗin dambe sai ya kai kafa. Da shi yake luwaɗi da su. Daga nan sai ya haɗa kai da 'yan luwaɗi, sai a zo a bashi kuɗi, sai ya ɗauki yaro ya ba da aje a yi luwaɗi da shi. Yaran sun zame mashi source of income. Yaran na 'ya'yan mutane ne, suna da iyaye, iyayen suna can babu abin da ya dame su. Wani irin bala'i ne wannan? Ana tsananin sanyi, kaga yaro ɗan shekara 6, ɗan shekara 7 ya fito yana bara da asuba. Kaga yaro yana kwana a kwata, yana kwana a bakin lambatu da uwarsa da ubansa. Duk mai son sace shi zo ya tsinci. Sannan wai a ce Ƙur'ani za a ɗora wannan laifin. Me ya alaƙar wannan da Alƙur'ani mai girma? Mu da muka haddace Alƙur'ani mai girman, ina muka je, ina muka, ina iyayen mu, a gaban iyayen mu muka yi. Kuma duk wani malamin da ke ɗaurewa bara gindi a Najeriya, ƴaƴansa ba sa bara. Ba su. Ƴaƴansa ba sa yi. Duk waɗannan da ke muzurai suna wannan almajirai su ne masu ɗaukan dakon kayayyakin mu su kai mana lahira. To su ɗauki dakon ka su kai maka lahira, ba za a yi ba. Ina ƴaƴanka suke? Dan me ƴaƴanka ba su ɗauki dakon ba su ma an tafi da su? Shekantaka ce kawai. An yi taro a garin Kazaure, ƙofar mai martaba sarkin Kazaure, ni na wakilci shugaban ƙungiya na ƙasa. Yara ne aka shirya masu program Su Dr. Abdulkadir Kazaure yadda yara za su haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya. Aka ɗebi yara maza da mata, akwai waɗanda ba su iya haddacewa ba, amma an samu adadi mafi yawa sama da kashi 3/4 na yaran sun haɗa tilawa izo 60 a shekara ɗaya. Da safe ƙarfe 9 yaro zai zo sai ya karya a gida, ba zai tashi ba sai ƙarfe 6, Ƙur'ani kawai yake. Kullum akwai adadin shafin da za a bashi ya haddace. A nan za a kawo masa abincin rana ya ci, sannan ya koma gida ya ci abincin dare. Sannan yaro ba zai fashi ba ko rana ɗaya a shekara. Sai ga yaran sun haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, mun je muna bikin saukar karatunsu. Na ce to ga wannan a shekara ɗaya sun karanta Ƙur'ani ba su tafi bara ba. Wace hujja ta saura wa iyayen yara in dai da gaske iyayen suke so su hadda Ƙur'ani? A jawabin sarkin Kazaure sai wata magana ta tada mu hankali. Ya ce akwai wata shekara da wasu yara almajirai suka gudo tun daga Daura, wai za su gudu gidan iyayensu saboda azaba ta musu yawa da yunwa. Da suka rasa yadda za su yi, suka shiga daji sai suka bata. Tun daga Daura suke tafiya da kafa har suka kawo Kazaure. Sanda suka shigo Kazaure kowa ciwo ya kama shi a cikin yara. Ya ce aka ɗauko yaran da aka kawo masa a fadarsa. Ya kalle su abin tausayi sai ka fashe da kuka. Yaran nan suna da iyaye. Aka je aka yi watsi da su. Sai da aka nemo likitoci suka yi jinyar yaran. Aka kawo yaran abinci. Ya ce in ka ga yadda yaran ke cin abinci za ka ɗauka ba su taɓa ganin abinci a rayuwarsu ba. Bayan an gama sarki ya ce a musu wanka. Kowa a cikinsu za ka ɗauka ya yi shekara guda bai taɓa wanka ba. Kowane yaro an yi sama da awa ɗaya ana dirzar jikinsa ba iya fidda dattin da ke jikin shi ba. Ruwan da aka yi musu wankan da ya zuba a ƙasa za ka ɗauka kwatami ne. Aka bar su sai da suka yi kwanaki suka ɗan murmure, sarki ya sa aka ɗinka musu tura. Sannan ya sa aka haɗa su da dogarawa, aka mai da su Daura, aka kai su fada mai martaba sarkin Daura. Daga nan aka tafi neman iyayen yaran. Ina za a samu iyayen yaran ma ya zama aiki. Wani ɗan uwa yana gaya mana wani alhaji ya kaɗe almajiri da mota, almajirin ya mutu. Alhajin Allah ya sa mai imani ne, sai ya ce ba zai yiwu ya tafi ba sai ya gano iyayen yaran da ya nemi gafararsu. Ya ce yaron nan sai an gano masa makarantar da yake. Haka aka rinka yawo, da kira aka gano makarantar da yake. Aka samu alaran ma aka ce to wannan yaron wane ne baban shi? Alaran ma ya yi shiru, ya ce shi ma bai san inda yaron ya fito ba, domin shi ma kamar shekara kaza da suka wuce ne ya je rani wani gari ne, wai a nan ne sai wani alaran ma ya bashi kyautar yaron. Daga nan ya ɗauki yaron ya ci gaba da shurawa da shi, so bai san iyayen yaron ba. Yanzu karatu ya dawo sabo kuma sai an je an nemo alaramman da ya bashi kyautar yaron. Alhajin ne ya ce sai an nemo kuwa. Aka ba zama da kyar aka gano alaramman da ya bashi kyautar yaron. Aka ce to gashi gashi. Shi ma alaramman ya yi shiru, ya ce shi fa ba zai iya tuno wannan yaron daga ina aka bashi shi ba. Sai da aka kai ruwa rana kamin ya iya tunowa ashe daga gari kaza ne aka bashi yaron. Aka tafi da kyar sai da aka gano iyayen yaron. Ana gaya wa iyayen yaron suka ce babu komai sun yafi. Alhaji ya ɗauki kuɗi naira 500,000 ya ba su, ya ce to ga wannan kuɗin rage zafi. Uban yaron ya karɓa ya ce ya gode. Ya ɗauki kuɗi ya waɗannan maluman kyauta. Maluman za a juya a tafi, sai uban yaron ya ce to ga ƙanin yaron shi ma a tafi da shi. Wato shi ma a je a kashe shi a laraba a zo a biya. Yanzu wannan mai bambancin shi da wani maganar da wannan ayar take, kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Allah ka gafarta mana. Allah ka ceci wa'annan yara da ake azabtar da su ba su ji ba su gani ba. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabul fawahisha, kada ku kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, bayyananna ko boyayya. Alqur'ani mai girma za ka ga yana magana akan alfasha a wurare da dama.
Ya kawo ta da uslubi da dama. Wani lokacin ya kawo ta da alfawahish, kamar yadda a nan gurin ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. A wani wurin ya ce qul inna ma harrama rabbi alfawahisha.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تقولوا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
An tushriku. Yace allazina yajtanibuna kaba'iral ismi.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة.
Kun ga wayannan ayoyin guda biyu da Allah ya karanta mana da wannan aya da ya karanta mana a suratul An'am, duka Allah ya kira su da fawahish. Wani wurin kuma Allah madaukin sarki sai ya kira da fahasha. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم منه والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Yace ya allazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Yace inna salata tanha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
To zaka sami irin wayannan ayoyin kuma sai Allah ya kira da fahasha, fahasha, fahasha. Wani gurin kuma sai Allah ya kira da fahisha.
Na'am.
Innal ladina yuhibbuna an tashi al fahishatu.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Yace wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Yace wala tankihu ma nakaha aba'ukum.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Yace wallati yatina al fahishata.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Yace fa idza uhsinna fa in atina bi fahishatin.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
To a cikin irin wayannan ayoyin suna da dama Alqur'ani mai girma, za ga Allah madaukin sarki ya kira ta da fahisha. In ya kira ta da fahisha, wato ta zo a matsayin mufrad. In za ta zo a wajen jam'i sai ta zo a matsayin fahasha ko fawahish.
Na'am.
Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan kalma ta fahisha, me ma'anar take zuwa da shi Alƙur'ani mai girma. Abinda malamai suka rinjayar, fahisha a cikin Alƙur'ani mai girma takan zo ne da ma'anar saɓon da aka yi wa Allah maɗaukin sarki, saɓon da yake da alaƙa da sexual offense. An ce sexual offense, wato saɓon da ta hanyar jima'i aka yi shi, kamar zina alfasha ce, kamar luwaɗi alfasha ne.
Kaman ka aure matar babanka, ka kwanciyar aure da ita, alfasha ne. Irin waɗannan laifuffuka da suke da alaƙa da wannan layin, yawanci su ne waɗanda Alƙur'ani mai girma ya fi ambatansu da fahisha. Amma Alƙur'ani mai girma yakan ambaci kalmar fahisha ya zo da ma'anar dukkan wani zunubi da babban zunubi ne ya kai matsayin kabira a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce wuri guda ɗaya ne a Ƙur'ani mai girma Allah ya ambaci kalmar fahisha ta zo da ma'anar rowa, inda ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytanu, shaytan, ya'idukumul faqra, yana muku alƙawarin talauci. Yayin da kuka zo za ku yi taimakon addini, sai ya kashe muku jiki, ya ce kar ku yadda, ai za ku talauci, ai akwai nauyi a kanka, baka biya kuɗin makarantar yara ba, akwai motar da ta ɓaci sai an kai gyara, akwai waye, akwai waye, ya kashe maka jiki, ya ta tsoratar da kai da talauci. Amma yayin da ka zo sai ya ce wa ya'murukum bil fahsha, yana umurtar ku da fahsha. Me fahsha a nan? Malamai suka ce rowa. Yana umurtar ku da rowa wa addinin Allah. Wannan fahsha malamai suka ce ita ce wacce ta ba da ma'anar rowa. Amma sauran fahsha da ke Qur'ani mai girma sun ba da waɗancan ma'anoni ne waɗanda muka ambata. To amma ita wannan fahsha da ke cikin wannan aya, mai take magana akan ta? Malamai suka ce zina a tarihin duniya gaba ɗaya an ɗauke ta laifi ne. Ita zina ba a taɓa samu a tarihin duniya da aka ce zina ba laifi ba ne, ita ba a taɓa samu wannan ba. Kowace al'umma, al'ummar da aka yi a duniya sun ɗauki zina a matsayin laifi ne. Sai dai akwai inda ake samun saɓani. Ina ake samun saɓani? Wasu, shin laifi ne wanda in kai za a ce baka kyauta ba, ko laifi ne wanda in kai sai an ma horo? Al'ummar duniya ta rabu kashi-kashi akan wannan. Addinin Musulunci shi ya ce laifi ne da sai an maka horo akan shi. Abu na biyu shine ba wata zinar muhimmanci a laifi fiye da wata. Idan kai zina da mace, wasu ce in mata aure ce kayi laifi, in ba mata aure ba ce baka yi laifi ba. Wasu ce idan kai zina da mace, wannan ita ce aƙidar Turawa, idan ba da son ta ba ne kai, ka mata fyaɗe, ka yi laifi. Amma idan da son ta da amincewarta, nan baka aikata laifi ba. Hasali abin da kuka yi sunan shi soyayya. Shi yasa shi Bature yana kiran zina da love. Abin da we make love, an yi soyayya ne. Saboda haka shi a wajensa in dai da amincewarta ne da yaddata, to wannan ba laifi ba ne. Wasu al'ummar kamar Yahudawa, su ko sun kalli zina ta fuskar ɗabaka ɗabaka na al'umma. Idan kai zina da mace, sai a duba a ga matar da kai zina da ita, class ɗinku ɗaya a rayuwa ko class ɗinku daban-daban. In kai talaka ne sai kai zina da 'yar sarki, ko kai matalauci ne kai zina da 'yar mai kuɗi, ko kai jahili ne kai zina da 'yar fada, ko kai ba kowa ba ne kai zina da wata mai daraja, ko kai ba Bayahudiya ba ne sai ka je kai zina da Bayahudiya. To a nan gurin ka aikata laifi, saboda ka yi zina da matar da class ɗinka bai kai ba. Amma dama kai talaka ne, ka samu wata 'yar talakawa kai zina da ita, wannan ba laifi ba ne. Za a ce ta tadda mu je mu. Su Yahudawa a wajensu wannan ba matsala ba ne. A'a, ta inda zai iya zama laifi shine idan ka yi zinar da wacce tana gaba da kai a ɗabaka. Amma dai dukkansu sun yarda da cewa zina laifi ne. Me yasa suka yarda da cewa duka zina laifi ne? Saboda akwai wata matsala guda da zina take da ita. Ita zina in aka bata ta samu gindin zama, ya zama ta hanyar zina ake biyan buƙatar sha'awa, to jinsin ɗan adam zai ƙare a bayan ƙasa. Babu abin da ke yaƙan jinsin ɗan adam kamar zina. To tunda za ta ƙarar da jinsin ɗan adam a bayan ƙasa, shi yasa duka ɗan adam suka yi adawa da ita, aka yi da cewa laifi ce. Ta kaka, yanzu misali, mazinaci wanda ya aure, ya auri mace, aka baka ya ka auro, da an ce ta samu ciki, kai mijin kana murna, iyayen suna murna, iyayenka suna murna, iyayen amarya suna murna, ƴan uwa suna murna, dangi suna murna, kowa farin ciki yake, saboda za a samar da ɗa ta fuskar aure. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma mazinaci idan ya je ya zina da mace sai ta samu ciki, da Allah an yi sa'a ne ko an yi rashin sa'a? Shi a wajensa an yi rashin sa'a ne.
Kenan ita zina babu rashin sa'a a harkar zina kamar a samu ciki. Shi yasa da an samu ciki a harkar zina za a fara ɗaukar matakin ya za a zubar da cikin, ya za a ɓarar da cikin. To idan duniya za ta rinka rayuwa da wannan hanya, hanya da ba ta so a samu ciki a haihu, a kuma ga tsofi na tsufa, mutane na mutuwa, ga su coronavirus suna sa manjagara suna tattara jama'a ana tafiya da su. Idan aka samu shekaru masu yawa za a kai lokacin da jinsin ɗan adam zai ƙare a bayan ƙasa. Wannan ne dalilin da ya sa dukkan jinsi na ɗan adam ya ƙyamaci zina, saboda kasancewarta tana adawa da ɗorewar jinsin ɗan adam a bayan ƙasa. To su Larabawa su kuma a ɓangaren su, idan mace aka yi zina da ita ta fito ƙarara karuwa ce, aka yi zina, ana zina da ita, to su a wajen su laifi ne. Amma idan bata fito ƙarara ba, an riƙe ta ne a matsayin dadiro, wani ne yake zina da ita a ɓoye, yana ɗaukar nauyinta, yana kula da ita. Jama'a haka ba, to su a wajen su wannan ba laifi ba ne. Ita ce ɓoyayyen zina, su a wajen su ba laifi ba ne. Amma wacce ta zo ta tattara kayanta ta zo ta kasa cewa ita mazinaciya ce, to ita irin wannan karuwar, ita wannan zina ita ce zina da Larabawa ke kyama a jahiliya kamin zuwan addinin Musulunci. To shi yasa addinin Musulunci da ya zo nan gurin sai ce wala taqrabul fawahisha, kar ku yadda ku kusanci alfasha, ma zahara minha, ta abin da ya bayyana daga gare ta alfashar, wa ma baɗana, ko kuma abin da ya ɓuya. Da zinar bayyane da ɓoyayyen zina, da zinar karuwa ta kasa, da zinar daduro da ya ɗauke ta ya aje ta. Har yanzu akwai irin waɗannan mazinatan. Yanzu mutane suna nan, wasu 'yan kasuwa, wasu 'yan boko, saboda Allah ya ba su kuɗi, zai ɗauki yarinya 'yar mutane ya aje a hotel. Kullum zai biya mata kuɗin ɗakin hotel, ya biya kuɗin breakfast, ya biya kuɗin lunch, ya biya mata kuɗin dinner, sannan ya bata 20,000 ta sa a dashe. Kullum zai mata wannan, ya aje ta a hotel ta yi wata ɗaya, daduransa ne. Sai sanda ya ainihin wato zari jiki, ba wanda ya san ina ya nufa ko ina ya je, ya je ya zinarsa da ita, ya kammala, ya yi wanka, ya sa babban riga, ya fesa turare, ya sake dawowa cikin iyalansa. Suna kallonsa ba kunya ba tsoron Allah, ba san me ya aikata ba, yana fiki-fiki da ido sai kashe ɗan wuta. Alhali a koce aje a hotel tana can, abin da yake kashe mata iyalan nasa baya kashe musu. Ga mazinaci da ƙarya tsiya, duk wanda zai zina sai ya yi ƙarya. To dan me ba zai ƙarya ba? Ya je ya yi zina, zai iya dawo ya kwanci aure da matar shi? Ba zai iya ba. To yanzu dole ya san wace ƙarya zai mata. Kamin ya shigo zai sayo paracetamol. Kawai da ya shigo sai ya haɗa fuska. Alhaji lafiya? Sai billahi da zai kai na nan ras ras ras. Matsiyaci, Allah ya ƙara da corona ta kulle ka a gida. Yanzu da corona ta kulle ka a gida, ci gaba da shan paracetamol mu gani. Ita ko baiwa Allah tausayi ya kama ta. Alhaji, a kasu akwai magani ka? Sai ai tun kan hanya na siyo. Ta je ta kawo masa ruwa da girmamawa ta bashi, har da durƙusawa ta miƙa mashi, ya karɓa ya sha, ya dafa kai, ya kwanta ya ta shirgabbaci, kuma ƙarya yake, shi ya san me je yi. To matsalar mazinaci kenan, ga ƙarya tsiya, sannan ga yiwa al'umma asara. Wannan manin da ka je kai zina da shi, da da matarka ta aure ka zo ka kwanta, wataƙila Allah ya azurta ciki, wataƙila da gwamnan jihar ku za a haifa, ko wani babban shehun malami, amma ka je ka zubar da shi a kwata aka wanke shi a hotel. Allah kaɗai ya san manyan mutanen da aka wanke, saboda an je an yi zina da su, an yi ɓari. Kai, Allah ka gafarta mana. To da ɓoyayyen zina da bayyanannen zina duka haramun ne. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Da kina zaune a gidanku kina sata jiki kina zina, da ke da karuwar da ta je ta kasa take zina, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya a wajen aikata laifi da zunubi ga Allah madaukin sarki. Sai Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce kar ku kuskura ku kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta sai dai bisa haƙƙi. Menene haƙƙin? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata mana. Asayyibu zani, mutumin da yake da aure sai je zina, To wannan ya halatta a kashe shi, namiji ne ko mace ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefe Ma'iz al-Aslami. Ma'iz al-Aslami ya je ya zina, ba wanda ya gan shi, amma ya kasa bacci. Ya ga shi ba zai iya dorewa ba, bare ya zo ya ga wa annabi kawai a masa hukunci. Nan take zo ya ce, ya Rasulallah, inni zanaitu fatahirni. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi zina, a tsarkake ni. Annabi ya kau da kai. Bai da dare bai zagayo ya ce, ya Rasulallah, inni zanaitu fatahirni. Ya faɗa sau nawa? Sau biyu. Annabi ya ƙara kau da kai. Ya sake zagayowa ya ce, ya Rasulallah, inni zanaitu fatahirni. Ya faɗa sau uku. Sai na bakar ce, ina maka kashe ni, kar ka maimaita na huɗu, ka maimaita na huɗu annabi zai hukunta ka. Ina imani ya riga shiga zuciyar shi. Ya sake cewa, ya Rasulallah, inni zanaitu fatahirni. To yanzu ya faɗa sau huɗu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce, wahal bashartaha? Ka yi mubashara da ita? Kalmar mubashara tana nuna jima'i, amma ta hanyar kinaya. Qur'ani yayi amfani da kalmar, ya ce wala tubashiruhunna wa antum
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Allah ya ce kar ku yi jima'i da mata kuna itikafi a masallaci. Ma'iz ya ce, na'am ya Rasulullah. Sai annabi ya ɗauka Ma'iz bai gane meye ma'anar kalmar da ya ce wahal bashartaha ba. Sai ya ce masa, wahal daja'ataha? Kai mudaja'a da ita? Ita ma kalmar mudaja'a tana nuna jima'i da mace amma ta hanyar kina'a. Kamar da Alqur'ani mai girma ya ce, wallati takafuna nushuzahunna.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Allah ya ce mata da suka yi muku tawaye, ku musu wa'azi. Idan ba su gyara ba, to wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a wajen kwanciya, ku daina kwanciyar aure da su. Wannan zai sa su ji ba su kyauta ba, su gyara. Shi yasa ya ce masa, wahal daja'ataha? Ma'iz ya ce, ƙwarai ya Rasulullah. Annabi ce wataƙila dai har yanzu bai gane ba. Ya ce masa, wahal jama'ataha? Ka yi jima'i da ita? Saboda magana ce babba, tana da alaƙa da kashe mai laifin. Addinin musulunci kuma yana tsare rayuwar al'umma. Ma'iz ya ce, na'am ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce kai har yanzu dai bai gane me ke nufi ba. Annabi sai ya samo wata kalma. Ita ce kalmar da a larabci ba ta da wata ma'ana banda kwanciyar aure da mace. Ba ta da wata ma'ana. Annabi a rayuwarsa bai taɓa amfani da kalmar ba sai wannan rana, saboda kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ranar ko bai ƙara amfani da wannan kalmar ba har ya bar duniya. Sai da Aliyu ya taɓa amfani da kalmar wai, amma da zai faɗe ta ya tushe kunnensa, kar kunnen zai ji abin da bakinsa zai faɗa. Sai ya ce, wahal aniktaha? Kalmar anniku a larabci ba ta da ma'ana banda jima'i da mace. Ma'iz ya ce, na'am ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce, hatta gaba zalika minka fi zalika minha, har abin da ke tattare da kai ya ɓuya cikin abin da ke tattare da ita. Ya ce, ƙwarai da gaskiya Rasulullah. Abin da ya faru kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake yin shiru. Ya tambayi sahabbai ya ce, a majanunun huwa? Wannan mahaukaci ne? Sahabbai suka ce, iya sanin mu ya Rasulullah mai hankali ne. Annabi ya sake yin shiru ya ce, wahal yashrabul khamr? Yana shan giya? Suka ce, ba mu san yana shan giya ba ya Rasulullah. Aka san suna jikin Ma'iz ba giya. Annabi ya kalle shi ya ce, wahal ta'rifu zina? Ka san me ake cewa zina? Ma'iz ya ce, ƙwarai na sani ya Rasulullah. Annabi ya ce, ma huwa zina? Faɗa min me definition na zina. Kai, shari'a musulunci da tsare rayuwar mutane take. Ma huwa zina? Ma'iz ya kalli manzon Allah ya ce, ataitu minha haraman ma ya'ti rajulu ahlahu halala. Na aikata da ita aikin da haramun ne, wanda da matata ce ta aure na aikata da ita da halal ne. Manzo Allah ya ce, lalle ka san abin da ake cewa zina. Manzo Allah ya ce, da kai zinar, kun yi zinar kun sadu? Ya ce, ƙwarai da gaske. Ya ce, kamar yadda ake zura igiya a cikin rijiya, guga a cikin rijiya? Ya ce, ƙwarai. Kamar yadda ake sa masayi a cikin tandu?
Ya ce ƙwarai. Manzo Allah ya kalli sahabbai ce izan fasabu bihi farjumuhu. Ku je da shi ku jefe shi. A wannan lokacin ne aka je aka jefe Ma'iz al-Aslami. Wannan shi zai nuna muku cewa wannan idan aka yi zina alhali da aure, to ya halatta a jefe, ya halatta a kashe mutum. Bayan ita, bayan Ma'iz akwai wato Algamidiya. Eh? An samu waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin jefe su. Na'am. Shi ne asayyibu zani. Sai manzan Allah ya ce wa nafsu bin nafs. Haka mutumin da ya kashe wani, to shi ma me za a yi? In shaidu suka tabbata ko ya ikirari, aka sharuɗa suka cika, shi ma ya halatta a yi me? Sai a kashe shi. Waye mutum na uku? Mutum na uku shine wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Idan musulmi ya ridda ya bar addinin musulunci, to shi ma jininsa ya halatta a kashe shi. Yana daga abin da Turawa ke zargin addinin musulunci. Dan me musulunci zai ce a kashe wanda ya ridda? Kenan ba a ba mutane yancin addini ba. A'a, musulunci ya ba mutane yancin addini. Domin Islam ne ce la ikraha fid din. Babu tilas a cikin addini. Kan ka shigo musuluncin ba wanda zai tilasta ka, sai ka ga dama bisa raɗin kanka. Kamin ka shigo musulunci ya gaya maka cewa to wannan addini in an shiga ba a fita. In baka niyya shiga ba kar ka shiga. Amma ka ce eh na yadda zan shiga, kuma sai ka shigo, to yanzu hukunce hukuncen addini sun hau kanka ko ba su hau kanka ba? Sun hau kanka. Kenan ba tilasta maka akai ba. Sannan abu na biyu, musulunci yana kallon ridda a matsayin treason ne. Kamar yadda ƙasashe suka ɗauki cin amanar ƙasa laifi mafi girma. Duk ƙasashen duniya in an kama mutum da laifin cin amanar ƙasa, menene hukuncinsa? Hukuncinsa kisa ne. To musulunci yana kallon ridda a matsayin treason, shi yasa ya tanada mata hukunci na ainihin kisa. To shine wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Idan babu wa'annan dalilai guda uku, to haramun ne a zubar da jinin musulmi. Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Wannan shine abin da Allah madaukin sarki yake muku wasiya da shi domin ku hankalta. Allahumma ja'alna minal muslimin al-mu'minin al-aqilin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.